Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Rafi'u darajatul wadudu kashful ummati Muhammadu ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ga azumi nan dai mun samu lokaci, alhamdulillah, Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga sallah ya kusa, kowa yana da damuwa. Sai sa na ce bari in fito in bayar da wannan fa'idan don mutane su ɗauka su amfana da shi. In Allah ya yarda kuma za ku ga canji sosai. Yau ina magana ne akan keɗiya, bishiyan keɗiya, ganyen keɗiya za ku ciro. Ba kana so kafin sallah Allah ya baka na yara da na uwar gida da abubuwan dai hidima na gida kuma babu ba, ba ƙarfi ba. Zaka tsinko ganyen keɗiya da yawa, ka daka shi ka shanya. Sannan ka nemi suga ka jiƙa suga ka saka a farin leda, sai ka buɗe bakin farin leda. Ƙuda za su shiga ciki. Da sugan da farin ledan da ƙudan duka ka haɗa ka daka. Sai ka je ka cakuɓa da ganyen keɗiyan ka ringa turare da shi. Kullum mai gida kwanaki kaɗan ne. Kullum ka sha ruwa ka yi hayaƙi da shi. Kwanaki kaɗan ne. Hanya zai zo maka ne wanda waɗannan hidiman duka za ka yi. Allah ne mai bayarwa mai gida, amma da sanadi. Saboda Allah ya ce ka tashi in taimake ka, ko ba haka ba? Bidiyoyin nan da nake yi, idan ka so ka kalla, idan ba ka so ba ka bari. Babu lallai babu dole. Amma sanadiyan magananka ko magananki ba zai dakatar da ni ba fa. Saboda na yi wa Ubangiji alkawari ne. Idan na samu time, Allah ya bani ilimi, zan ba bayin Allah. Kuma na samu, kai ko ke kun isa ku dakatar da ni? Mu zuba. Wani banza ko wata banziya za ta tashi ta ce wai shirka. Ke kin san shirka ne? Ke da kanki ma shirka ne. Abun ne na tuna zai bani haushi saboda mai shi mutanen sun koma hassada ƙiri da muzu fa. Ke baki bayar da naki ba, na cikin ki kin bari. Ni na ɗauka na bayar da nawa, idan za ki iya ki saurara, idan ba za ki iya ba ki bari mana. Mutanen Lutu abun da ya halakar da su kenan. Wayanda suke da sani sun ƙi su fahimtar da jahilan, jahilan sun ƙi su tambayi wayanda suke da sani. Allah ya aiko da Jibrilu ya kifar da garin gaba ɗaya. To mu mutanen Muhammad, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna da kyakkyawan manufa, muna da farin zuciya. To ke shaidaniya ko kuma kai shaidani, ta yaya za ka zo ka shiga tsakanin bayin Allah? Ka ce wai abu kazan da ake bayarwa shirka, a yi aiki da kaza kaza. Duk dabban da kaga Allah ya halicce shi, ya halicce shi don wani abu ne. Allah baya halittan abu a banza. Sannan Allah baya kashe abu a banza. Ka gane? Duk dabbobin nan da itatuwan da mutanen da komai da komai da Allah ya halitta, komai da lokacinsa, kuma komai yana da amfani. In baka sani ba ka bari, wanda sun sani sun sani. Ka gane? Wanda sun sani Allah ya ba su sani sun sani. Bayan wannan keɗiya, gamji, bishiya gamji, za ka cire sassaƙinsa gabar da yamma, kudu da arewa. Ka daka da ɗanyensa ɗin. In ka daka ya yi laushi sai ka shanya. In ka shanya ya bushe sai ka nema saɓan maciji. Saɓan macijin ƙonawa za ka yi, sai ka garwaya. In ka garwaya da gamjin da ka daka sai ka ringa zuba a ruwa kana wanka da shi. Mai gida, za ka ga abin mamaki. Wahalan da kake sha za ka gani ƙiri da muzu Allah yana baka canji. Kai da kanka za ka na gani, kai da kanka za ka yarda Allah ne mai bayarwa. Bancin haka, masu neman tafiya ko kana neman takardar zama ka kasa samu. Kuma akwai mutane wanda ya kamata ka ƙuda idan kana ƙasar waje yanzu kana neman takardar zama, za ka nemi farin leda ne sai ka nemi ƙuda guda bakwai. Ko da ransu ko mucece, amma da daddare ake yi. Sai ki saka ƙudan a farin leda. Sai ka sa hannunka a farin leda ko ki sa hannunki a farin leda, sai ka ɗaure farin leda. Da daddaren kin zo bacci ko kuma ka zo bacci, sai ka bar hannunka da ƙudan su kwana. In gari ya waye sai ka duba leda. Ƙudan za ka ga sun ragu.
Guda bakwai da ka sa ba za ka taɓa samun duka bakwai a cike ba, za ka ga sun ragu. Kwanaki kaɗan Allah zai aiko maka da wanda zai taimake ka kai ka samu takardar zama. Masu son tafiya sun kasa samu, sun biya kuɗin su ejoji suna ta musu wasa da hankali ko kuma suna ta waɗansu abubuwa. Kar ku damu. Ko kuma kina neman aure, idan namiji ya zo ya yi magana kawai, in ya tafi ba zai sake dawowa ba. Ki saurari bidiyon nan zai miki amfani. Ka saurari bidiyon nan zai ma amfani. Kaga bidiyon nan da nake yi ba wai don kuɗinka ko mutuncinka ko wani abunka ba, na ina yi ne don Allah. Sanadin bidiyoyin nan akwai wanda Allah ya ba su gida, akwai wanda Allah ya ba su mota. A sanadiyan bidiyoyin nan akwai wanda sun ɗauka tun da suka fara yi har yanzu ba su samu biyan buƙata ba. Akwai. Allah da kansa zai ba wannan bare ba wancan bai ba wannan ya ba wancan. Ka gane? To, yaya kike so ko kuma yaya kake so in dakatar da wannan? Akwai wanda baki da baki na yi bidiyo kwanaki ai kodan safa zai siyar. Sanadin bidiyoyin nan Allah ya hana shi bai sayar da kodan ba, ya samu na biyan buƙata. Suna ƙauye. In daina bayarwa wai shirka shirka. Ai na ce miki ni da kaina ba ina cewa ba wa'azi nake ba. In wa'azi kake nema ka shiga, akwai malamai wanda suke wa'azi, ka je ka ji. In karatu zaki ki je ki buɗe Kur'ani ki ta karatu, kar ki saurare ni. Saboda ban da lokacinka, ban da lokacinki. Kuda za ka nema mai gida ajiya ko kuma mai neman tafiya. Kuda ƙwaya tara ne za a saka kwasko ne a ƙona, ko kuma kudan da ya faɗa a mai, kudan da ya faɗa a mai ya fi sauri. Wanda sun faɗa a mai kin samu guda bakwai sai ki kwaɓa da lalle sai ki lallen ƙafa. Masu neman tafiya lallen ƙafa ne. In Allah da kafin lallen ya kore Allah zai iya aika ki garin da kike buƙata. Masu neman aure, masu neman aure kuda guda bakwai. Idan an samu kuda guda bakwai za a murƙushe shi da lalle. Sai a nemi maluwardi, ruwan maluwardi kaɗan a zuba a lallen sai a yi lallen hannu da shi, hannun hagu. Kafin lallen ya kore Allah zai iya aiko miki da miji na gari ki yi aure. Ɗan kasuwa, ɗan kasuwa, ka nemo nama, jan nama, ka saka a baƙin leda, sannan ka rataye ledan. Kuda za su shiga za su na fita. In ya kai kwana 9 ka cire. Ka je ka nema ganyen yaɗiya da yawa, ka haɗa da wannan naman ka daka su, ka daka su, ka daka su, ka daka su yayi laushi ka shanye. Billahi lazi idan ka ɗauki kaɗan ka saka wuta za ka ga abun mamaki. Mutane za su dawo ne kamar tururuwa, za su yi ta bin juna zuwa ne kamar kuda. Na yi wa kaina ne. Sirrikan nan da nake bayarwa duka na yi wa kaina, na yi wa mutane. Kar ka ce na maka aiki na akwai tsada, ka yi wa kanka. Ka bar ni, kar ka kira ni a waya, kar ka neme ni, ba na so. Ko da ka ɗauki aiki ka yi in ya yi kar ka kira ni ma ka ce mun ya yi, ka gode wa Ubangijin da ya haɗani da kai. Abun da Allah zai yi mun shi ya sani. Ba na son ma godiyanka. Saboda me yasa? Saboda ni da sauran malaman ba ɗaya ba ne. Akwai wanda zai fara magana yanzu sai ya fara, ya ce ya fara ba da lambarsa tukunna. Sauran sai ku neme ni a waya zan ƙarasar muku. Ni ba mai neman kwastoma ba ne. In ka zo ka ganni ma za ka san haka ne. Korin mutane ma nake duk da haka suna zuwa ne kamar tururuwa. Ni da kai ba ɗaya ba ne. Hallau kasuwa ko kuma wanda yake so shina yana tare da ubangidansa shekara da shekaru baya iya miki kyauta ko baya iya maka kyauta. Kayi kayi ina bai yi ba. Ka nemi kuda guda 19 mai gida ka ƙona. Ka nemi turaren da ranka yake so ka zuba garin a ciki ka ringa fesawa ka gani. In gidan gaba ɗaya za su so ka, soyayyan ma zai koma sabon soyayya ne. Ni na faɗa. Ko kuma kana neman mace tana maka kwana-kwana, ka yi hakan ka gani. Sirrikan nan da nake bayarwa wannan duka ban bayar ba, ka gani? Ina son yi bidiyoyi musamman bidiyoyi da dama akan waɗansu abubuwa amma time ɗin ne sai a hankali. Kaga yanzu na fara bidiyo na yi wani baki. Yanzu zan zo in yankar da bidiyo in kula su, ka gani? Allah ya sa mu dace. Idan ka tashi da safe, ba muna cikin azumi ban ka tashi da safe, yawun bakinka kawai ka dangala da hannunka haka ka rubuta Muhammad Kalasa. Ka ga wunin yau, ka ga wunin yau yanda za ka kasance. Duk abin da ka sa bakinka ciki Allah zai sa albarka ciki. Kuɗi kan za ka samu. Na yi ne, kai ma ka yi wa kanka.
Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu.